Ma'aiki ya ce a nan duniya in aka tai lahira duk kyawun 'yan matan nan na hurul in ke Allah zai ba shugabancin su gaba ɗaya. Amma kuma sai kin yi hankuri da wannan ɗawainiya, sai kin yi hankuri da wannan kaddara. Wani miji ke ta gare, wani miji bai da gaskiya, wani miji bai da hankuri, wani miji bai da alkawali. Ku karanta ku ga abin da ya faru ga Ummu Salma. Ko da yake ni ina kyamar asbabu nuzul na wannan aya, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح.
Saboda ni wato a nan ina son ku tsaya ku fahimci wannan aya. Ba wai Allah yana ganin ba a ci amana ku ba, a'a, amma dai ke auri mutum ‘ya'yanku shida ko kuma ‘ya'yanku biyar, ko ma a ce ‘ya'ya biyu ne ko huɗu, shi Allah ya fi son ki yi haƙuri. Ga wata mata ita ta manyanta, bayan ta manyanta mijinta na da sauran ƙurciya, saboda ka yana da shawar da zai iya zama da iyali, amma ita kuma ta riga ta kai wani geji. To sai ya yi yunƙurin zai sake ta saboda tsohonta, ta ce a don Allah ka bar ni in mutu da aure, shine makasudi. Ka bar ni in mutu da aure, amma da ciyarwa da shayarwa da rabon kwana ni a ɗauke min, amma dai ka bar ni a matsayar mata aure in mutu mata aure. Wasu masu asbabun nuzul dalilin saukar aya sai suka ce Ummu Salma ce matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma gaskiya ni ina kyamar wannan asbabun nuzul, saboda abin da aya take faɗa kamar bai dace da yadda ɗabi'un manzon Allah yake ba sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin da Allah ya ce, ke tun kuna budurwa kina da kurciya kike aure da mutum, yanzu ƙarhinki ya fara ƙarewa, ya ji yayo amarya, yana ta gwada miki bambanci, yana ta gwada miki bambanci. In ki yi abinci bai godewa, kullum laihinki yaka gani, in ki yi magana bai saurara, bai daɗewa ɗakinki, ranar kwanan amarya da wuri-wuri sai ya dawo, kina jin su a cikin ɗaki ana kekewa, kina kwana cikin baƙin ciki. To iri ne na Allah ya ce ya roƙe ki da a raba auren nan yana buƙatar ki yi haƙuri. Shi Allah ya fi buƙatar ki yi haƙuri. A'a, ka dai kashe kawai. Allah ya fi buƙatar ku ɗauki haƙuri. Ga haƙƙinki ana dannewa, amma dai ana son ki bar ma Allah. In wata mata, in ji Allah, ta ji tsoron wani ƙiyo ko ƙauracewa ko rashin adalci game da mai gidanta, babu laihi ku zauna ku yi sulhu. Wane e bakin cikin nan da nake gani kana nuna min tsakanina da wance yayi yawa, da Allah ka maishe ni tsohon gida in zauna, ku yi zaman ku sabon gida kai da ita. In na gane ka shi kenan, in ban ganka ba in zauna in bar ma Allah. Ya fi bisa ga arabu ai. Sai mata kuna ta wallahi da in zauna zaman bakin ciki wanga gida kullum bakin ciki ɗaya nika gani. To Allah ya ce wa sulhu khair, ayi sulhi ko da akwai wani haƙƙin ki da babu yafi alkhairi. Abinda nake son ku lura, mace da 'ya'ya 10 ina za ki tahi? Sannan 'ya'yan da ke riga ki fara haihuwa, kwakwalwarsu lalacewa za ta yi in ba ki tare da ubansu. Ko firamare sun kaje ba za su yi ƙoƙari ba, saboda kwakwalwarsu matsala za ta samu. Sannan ke kuma rayuwarki ta zama biyu, hankalinki na ga tsohon miji ba don shi ba don 'ya'yan da kuka yi tare, ba ki dai iya yafi 'ya'yan nan. To abin da ya kamata in mutum ya samu kai ne a gaban miji ɗan cin amana, Ya yi haƙuri. Abinda an magani yawan nafila, yawan azumi, yawan karatun ƙur'ani, yawan tasbihi, yawan istighfari, mutum na kai kuka ne ga Allah. Kuma kada ke kuskura ki ce Allah ya isan min gawa ne, saboda akwai haɗari. Kuma akwai haɗari in kice Allah ya isan miki ga mijinki, duk bala'in da ya haushi sai ya hau ƴaƴan da kuka haifa tare da shi. Yana iya haukacewa. In ya haukace zai more ma ƴaƴa ne? Ba zai yi ba. Ba a ce ma miji Allah ya isa, ba a yi. Nan ne ƙarƙashin aljanna ɗin take. Kuma wanda duk ya ci amanar wani, wallahi Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba jahili ba ne. Kuma idan kuka haɗu ko biyu a gida, sai ke ga alamar soyayya ta koma ma ƙaramin mata, to ba jidali zaki ba. Sannan akwai wani sirri da ya kamata ku gano. In mijinki ya ci amana ki ko ya yi laifi, kada ranar kwananki kirama. Yana cikin abin da ba ku gano ba, inda duk ya gane ke tara laifi, mata biyu gare, mata uku, mata huɗu, sai ranar da wai kwana ya dawo gare ki, ki zauna cikin dare ki kama zuba mai, shekaran jiya ka ci amana ta wuri kaza, shekaran jiya nan haka ka kawo kaza, ina gaishe ka ka ƙyale ne, amma wadda aka so yar gaban goshi tana zuwa ana murmushi, wallahi kaza. Sai ya kwana ɗakin ki da bakin ciki, gobe yana bakin cikin kwana ya sake dawowa. Wai misa ba ku yi musu wayo, ai yaƙi ɗan yaudara ne. Kar ki gaya mai laifin da ya miki sai ran da yake ɗakin wani ɗaki. Ki samu ɗan minti 5, 10 da za ku gana da shi. Shi ne sai ki gaya mai abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza. Ko da rai ne ya ɓaci, don mai gida in rai ne ya ɓaci har kwana da iyali ba zai iya ba. In kuma ya kwanta da matar shi, shawar da ya kamata ya samu ba zai samu ba. Wasu mata da ka zo kana cin abinci tana tura ma bakin ciki, kana cin abinci tana magana, ƙarshe kuma har ka zo za ka kwanciya da ita bata daina gaya ma maganganu ba. Kaka mutum zai yi cikin hushi, cikin ɓacin rai, ya kwanta da iyalin shi ya biya buƙata? Ba zai iya ba, don abin yana da alaka da interest, yana da alaka da zuciya, yana da alaka da shawa. Shi yasa Allah da ya tashi ya ga sirrin namiji sai ya ce ku yi kwalliya. Ai wannan kwalliyan abin da amfaninta domin a jawo mai shawa, a jawo mai tunani, a jawo mai wani abu, shine kawai. To saboda ka ke zo ke dura mai bakin ciki, kuma in ta zama dole sai ke faɗa mai abin da ya dame ki, ki bari sai zuwa bayan sallah asuba, abin da duk aka yi cikin dare an gama, bayan asuba sannan ki dan faɗa mishi, kenan zai tahiya ta ko. Amma in ya gane ran kwananki yana samun matsala, to yana iya kulla tahiya. Da ran kwananki ya zo sai ya kulla tahiya, da kuma ya yi tahiyar nan matsala ta samu. Sannan in ya kawo miki ɗan abin miya amma bai kawo abin kware ba, ki gode. Nan abin da a fa'ida godiya, Allah na zai ƙara mishi arzikin da zai kawo. Wani abin da aka samu kenan, to Allah ya kyauta, ai an yi ƙoƙari yau da gobe sai Allah. Dan duba namiji da ki gane kamar raƙumi ne da akala. Da ke ga alamar ya cika, kar ki bi kai ma kake hasala. Oh, ni in to ni kar ki yi wannan. Ke ga alamar ya zo da fushi, to sai ki ke ba fushi zaki ba. Yana zuwa yana zauna, ya zauna sai ki dan ɗebo ruwa ki kawo. Amma dai ka wane ni sai ina jin ana ɗan labari cikin gari wai wane wai ya gaya ma wata magana. Wallahi ko waye gaya miki? Wallahi na ji an ce wai ko wane ɗan talata wai ya maka wata bakan ni ya ɗan talata, ni nan ɗaya na kaka bani mamaki. Wa iya ganin ka ya ga ɗan talata, wa ɗan talata.
Kaka ɓata lokacinka kawai ga banza yohi. Kai da Allah ya yi ma daraja, ya yi ma kaza, za su ga ya fara kumburi, ya fara kumburi. Shi kenan. To daga gobe ko ɗan kare ya ɗan sokai, zawowa zai yi ce ke ga kare ya sokan. A ɗan me ku kira ne? Sartse ko? Sai ki zo, sannu. Ayyo Allah, bawa Allah, ai wurin biɗa abinci harka yanzu sai hankuri. Haka nan na sai su bi titi duk su abin ga sannu dan abin da ko ya same ki ba wani, ya same shi ba wani abu na ba, amma ke ki nuna babbana wai, amma dai ka wahala. Iri ne su ke sa in kin mutu wallahi sai yayi shekara bai zama mutum ba. Yana bacci yana ganin kamar ga kinan zaki tasowa. Saboda akwai matan da in kana aure da su, in ta mutu tabbaka wallahi ka shiga uku. Don bakin cikin ma da bai shahe ta ba, in ita za ta warware shi. Hankuri za ku yi, ku ɗauki ƙaddara. Matsala ta Allah ya ƙaddare ku auren ga sai kun yi shi. Kuma in ba ta auren gaba ku ba kowa ba ne, in ba ta auren gaba ba ku da wani kima. Kuma mace daga shekara 1 zuwa shekara 40 lokacin aurenta ya riga ya ƙare. Daga 40 ko da ba a ba ta haƙƙinta ba ta yi haƙuri, ta kuma dawo tana lura da abin da ta haifa. Yawo ba na ɗiya mace ba ne, nan a hida guda a aje, nan a yi aure a hida biyu a bari, nan a koma a hida uku, nan a dawo a hida guda, nan a dawo da ciki. Ku diba mace da juna biyu an sake ta, ku ji abin tausayi. Ga yawan rashin lafiya, ga tunanin wurin aihuwa ko a mutu ko a yare, wallahu a'lam. Sannan kuna wani aiki a cikin gida wanda yake Allah ya alkawari zai biya ku. Kin gani a gida ke lebara ne, don ke ke share ɗaki da toilet da wani fuskar gida duka. Wannan na cikin abin da Allah zai biya ku ranar tashin alkiyama. Na biyu, kuku ko kuke dafuwar abinci. Wannan dafuwar abincin ana biya na sahe da na rana da na dare. Wallahi sai Allah ya rubuta, ya san ko girki nawa ki auren da ki har ran da aure ya mutu ko kin mutu, sai Allah ya tsara yawan girkin da ki an biya ki a ranar alkiyama. Da wani kwanna da ke wanke, da yara da kika yi ma wanka, da mai gida da kike kula da shi, sannan in ki kwanta da shi kuma kuka kare, kuma sai Allah ya ba da umarnin irin nauyin ladar da za a baki, gwargwadon irin makircin mata da ke amfani da shi wurin kwanciya, gwargwadon ɗa'a kike nan ga Allah. Don wannan kina cikin daidai da nafila rakatanin fijir, irin yadda za ki zauna da mai gida, ki sadu da shi, ki yi mai abin da zai iya kwantar mai da hankali, yana daidai da sallolin gada ake yi, yana daidai da taɗawa'i, sadaka da sauransu duka yana. Haka duk abin da rayuwar ku a cikin aure, wahalar da ke sha da ke wadda kike da ita, kina da abokiya wuri kaza, kina da tsoho wuri kaza, kina da mahaifiya wuri kaza, amma duk dalili ya sa duk ya hankuri akan wanga hijabin da ke gani, sai da Allah ya rufe da gafara Allah saboda hijabi kawai, kamar yadda Allah yake cewa qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Kun ga wannan aya ta hijabi Allah ya rufe da ita da wa kana Allahu gafurar rahima. Malamai sun ce mafi yawan mata da hijabi Allah zai ba su aljanna. Banda ladar sallah, banda ladar azumi, banda ladar zakka, banda ladar haji da makamantan irin su, hijabi kawai shi kadai Allah ya ce wa kana Allahu gafurar rahima. Allah ya kasance mai gafara mai rahama saboda hijabi. Allah fa na ganin zafin da kuke sha in kun ɗaura hijabi. Kuma abin da yasa aka zo aka tsara shi ya zama ya rufe jikinku gaba ɗaya, wato fa'idar da a ciki jikinku ake son ya zama kamar jikin maciji.
Ba a son ya zama da kura da zafi da hazo da komai yana bugun jikin ɗiya mace. Sai sa Allah ya tsara inda ta fita ta zama duk jikinta gaba ɗaya an rufe shi, kuma duk jikin kamar da faɗa ɗazu, ko ina jikin tsada gare, ko ina tsada gare. Namiji kan ɗan wurin da da tsada ga jiki ne ɗan kaɗan Nana, kafa ce ma in an lalaba kamar tayan mota. Amma ɗiya mace ko ina tsada ne, shi yasa Allah ya tsara komi nata gaba ɗayanta. Yau har da murya, ku diba in an tai wurin sallah an ce kada ku ɗaga murya. Dalilin guda ne, saboda murya ta kuma tsada gare ta. Aka ce in kuna karatun sallah ku yi shi sannu sannu yadda za ku ji yadda kanku kawai. Babu wani abu a jikinki wanda ba shi birge ɗan adam. Saboda haka yasa Allah ya ce don Allah ku ɗauki irin wannan mataki. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah, kada ku yaudari Allah, wa takunu amanatikum, ku je war rasula, kada ku ha ba ne naki akwai guba a ciki, kuma shi zai iya tasowa da kai ne ya zo ya zuba, yana iya kawo hadisi kuma ya ce ai girmama bako wajibi ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya zan girmama ki in baki dan abu ki kisha, kenan baki kaunata. Ita ko mace za a yi aure miji ya ce kenan baki sona, akwai matsala. To in ta kuskura ta dan kurba wannan abu, kafin dan mintuttuka kaɗan bacci mai tsanani irin na tiyata zai ɗauke ta. A wannan lokaci za su tallabe ta su aza kan gado. Shi yasa sai yake ta baki mamaki, tana zuwa islamiyya kina kafa kafa da ita, amma ga ta da cikin shege. Dole sai kun yi taka tsantsan. Kai yanzu duk wanda ka bi ɗaɗɗe yake aure, to kada ki bashi dama, kada ki bashi dama ya dinga tafiya da ita wani wuri. Kuma ku takaita ma 'ya'yanku zuwa buki wasu garuruwa, da zuwa wurin wanke angon nan da wanke amarya, saboda duk abin kunya da ta ɗauko gidanku yake karewa. Kuma kamar da Allah ya ce kar ku yaudari Allah, in aka samu cikin shege gidan wani ɗan izala an samu matsala. Ko a kasuwa ana sa ganga a buga ganga ko ina a yi ta labari, duk ɗiyansu wasu na iskanci amma babu ruwansu. Amma da an ce ai gidan ladan wane, ai ɗiyan nan tashi ta samu cikin shege, ai islamiyyar nan da ka gani wannan hijabi kaji kaji, to wallahi an samu matsala. Sannan yanzu ga matsalan maɗigo tana yawa, ga wasu abubuwa na zamani da an ka fito da su masu yawa waɗanda yake ana amfani da su ta yaudara daban-daban. Sannan kuma da yake baki iya ganewa in tana hulɗa da gayu, amma in ki gaskiyan hansa ɗin da yake an rubuta sky, ko ki gani an rubuta dialogue, ko an rubuta KKS, ko an rubuta MGM, duk sunayen gayu ne. Yanzu yan mata ku daina ba su handset. In tana da lalura ta ɗau handset ɗinki ta buga. In ki sai mata handset ki bata, a cikin handset ɗin nan in ki ga ta rubuta dialogue, wannan mutum zina ta kai da shi. In ki ga ta rubuta sunset, wato akwai wani alkawali da take da shi da yamma. In ki ga ta rubuta diya, abin da ɗaya take rubutawa diya, masoyinta ne. Yanzu 'yan mata sun bar turanci a handset ɗinsu, rubutun da za ku iya ganewa cewa yarinya ta shiga wani hali ba za ku iya ganewa ba. Ta rubuta KKS. To me KKS? Wa zai gane ma'ana KKS? Amma ita ta san kowaye. Kuma keke ɗauka ai farin jini ne, wanga ya zo, wanga ya zo, wanga ya zo, matsala na da sun ɓata miki yarinya kowa wacewa zai yi, kowa wace miki zai yi. Da an yi abokin kuma gaye in ya san yake so ɗaya, wallahi faɗi zai yi, sai ya gaya ma ɗan uwa ne gaye, kai wancan nan da ka gani hijabin nan ba komai ba ne fa, a harka ce kawai. Idan da wani zai bullo biɗaɗɗe yake aure, shi da kai ne zai faɗi ya ce wallahi wace wance wallahi na yi ce ka wannan ai bola ce. Kamar haka kama kanku da Allah ya haramta zina.
Wallahi kuna Allah ya tuwa ma asiri, kuna Allah ya taimaka, saboda ya kare darajar ku, ya kare martaba ku, ya kare ɗaukaka ku, ya kare muku wato zata da walakanta. Saboda in ki ai hida an ka baki da ɗa cikin unguwa, kowa ɓacin ki zai kama yi. Amma inda aure na hasson kika ma a ga gaɗan da ke aifa, ba ki jin kunya ki tawo da ɗa ga bai goye ki gwada ma babanki ki ce gashi nan, ya san abin da an kai an ka samu ɗan, amma dai kina murna. Amma kuma in aka samu cikin shege an samu matsala, kuma da an gwada miki abortion kuma problem ya samu. Abortion wata irin hanya ce ta matsala. Sannan akwai masu ɗan jefa takarda takarda kawai ƙofar gida. In kun ka ga yarinya na yawan tawa ƙofar gida, ta ɗan rega nan ta rega nan, ta ɗan ɗauki wani abu haka kamar shiririta, to akwai gayan da ke jefa takarda. In ya jefa takarda zai iya rubuta "Please meet me." Da ya ce "Please meet me", bai faɗi suna ne ba, bai faɗi sunanta ba, ya ɗai ce "Please meet me." Ko shina suna rubuta a waiting, a waiting, shi kenan, wato yana ta yana jiranta. Kuma in za su faɗin gidan da suke a cikin Haɗeja, yana iya cewa east, daga nan bai cewa komi. In ya biyo iske ta da ubanta, yana iya wurin wucewa sai ce "Morning", kuma bai dibi huskarta ba, ɗaya ce "Morning", wato da sahe yake son ta zo. Ko ya zo ya ce "Night prayer, night prayer, night prayer", ga ubanta tsaye gasa, ita ta gane. Sannan sun kasu wajen kashi biyar. Akwai wanda a small guy, shi small guy kaman koyo yake yi. Akwai heavy guy, akwai dangerous guy. To dangerous guy, akwai Bob guy. Shi Bob guy dama bai da kuɗi. Dangerous guy ɗiyan masu kuɗi suke aihuwarsu. Heavy guy shine Alhaji mai kuɗi fasiki. Small guy shine Sudan wanda bai da kuɗi, gashi ya taso amma ya iya ƙarya, bai da kuma aikin yi. Kuma irin waɗannan in kiya da ki sake ‘ya'yanki gare su, wallahi sai abin da Allah ya yi. Saboda haka wallahi wannan zamani da muke ciki mun gode ma Allah da shi, amma wallahi ku ɗauki tsaro na ku ɗauki mataki na tsaro, Allah shi an mai tsarewa. Yarinya kike ya haƙuri, kuma wannan boko da kuka ga ana ta shawa sai ɗiya sun je sun yo, yana da amfani amma yana da matsala. Saboda jami'a yanzu jami'a ta lalace. Yanzu hadda irin ƙananan makarantun nan ga irin COE da sauransu duk sun shiga matsala. Saboda da provost, director, da principal, da vice chancellor, da lecturers a da babu ruwansu da yara. Amma yanzu har sun kai suna jinga da yarinya a bata maki na kware amma a dinga saduwa da ita. Saboda haka boko yana sa matsala. Ku mai da 'ya'yanku islamiyya, ku buɗe boko cikin islamiyoyinku, ya zama kuna cikin tsaro mai ƙarfi da yadda ya kamata. Allah ya mana jagora. Ayoyin da suka rage mana za su kai uku ko? To saboda haka kuma ga lokaci yayi, dama muhadara ce, nasiha ce takaitacciya tsakaninmu da ku na abubuwan da suke na zamani da abubuwan da suke na rayuwa. So ku bari mu karɓi tambayoyin da kuka aiko. Allah ya mana wafaka, ya sanya mu dan abin da muka yi albarka, ya shiryar da mu, ya amfane mu, ya amfane ku, ya amfani musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ga ta Allah ya saka da alkhairi. A nan insha Allah za mu fara ansa tambayoyi da suka zo gare mu. To kafin ansa tambayoyi, akwai karatuttuka da masu kaset suka zo da su na bidiyo da kuma na kaset. Akwai wa'azin jiya wadda aka yi a ƙofar fada, suna nan a jikin mota ana saidawa. Sannan akwai matsalolin ma'aurata na Kabiru Gombe na bidiyo da na kaset, su ma suna nan a waje ana saidawa wajen mai mota. Sannan akwai wa'azin Ijagwagi na harin da aka kai wa ainihin malamanmu, Wanda ke ƙasar ne na wa'azi, shi ma da malamai suke na walima, shi ma yana nan. Sannan kuma akwai na yan bidiya sun tattara datti na Malam Abubakar Giro, shi ma yana nan ana sai da shi. To sai masu mai tambaya ta farko, malam, wannan suna magana ne akan ainihin hawa a taba ɗin. Wannan ta nuna kan cewar malam, in mijinta, ita wannan tana da miji yana da abin hawa, amma kuma ya ɗauke ta kai ta wajen da za ta je ta, sai ya ɗauko kuɗi ya ba ta, sai ta je ta hawa taba. Shin wannan kuma yaya matsayin irin wannan hali?
To dama kukan ku sai kun taimaka ma mazaye. Wani namiji matattar zuciya gare. Akwai irin suna wanda annabi ya ce addiyus min ahalin nar. Duk wanda bai da kishi yana cikin mutanen wuta, Allah ya sauƙaƙe. Masu matattar zuciya kenan. Amma dai duk da haka nan in yana yiwa ki lallashe shi ya kai ki ga mota, in ya zama dole, dama na yi magana ni ce in lalura ce bawa da za a yi, to wannan kuma babu yanda za a yi, Allah ya sauƙaƙe.
To malam, ta gaba kuma tana tambaya ne akan ita tana da mijinta, tana son sosai, tana nuna masa soyayya, amma shi kuma sufi ne. Shi kuma in ya tayi sai ya nuna wa matar wadda ba ta nuna masa soyayya din, wacce take muna namar, sai shi kuma ya fi santa, ita kuma wacce ke kyauta masa baya santa, saboda haka dai da yayanta. To shine take neman shawara wajen malam ya.
Da Allah ku saurara. Anya ni na yadda da mace ya zama a ce mijinta bai kyautata mata ko bai santa? In ke ga alama da ya kama waccan da ta hicin mutunci a waya hisanta. To, in ba dan da tijawan gana nan ba sai in gaya miki gadon nan naki a saki gyara shi. Ita ga cin mutunci amma an ka ta yi wurin gado kuma akwai to.
A wannan kuma malam tana tambaya ne akan cewa tana son zuwa makaranta amma mijinta ya hana ta zuwa makaranta din, shine kuma
Idan zai yiwu ta samu wani yaro wanda zai dinga zuwa ƙarami wanda bai balaga ba ko abokiya ta malama, domin dai auren dai ya fi muhimmanci ƙwarai. Inda za ta samu wata malama mai zuwa ta karantar da ita, to yana da kyau. In kuma duk hanyar ta buwaya, to akwai hadisi a Jawahirul Buhari wanda ya ce ma gaskiya ko ba da izinin shi ba ta je ta nemi ilimi domin ta kare makanta azaba Allah ranar kiyama. Allah ya sauwaƙe. Wato na taɓa yin wani kes, akwai wani mutum wanda muka yi sulhu ne da iyali ne, ya yi kamar irin matar da ta aiko tambaya yanzu. To da aka ƙare sai ni zauna da shi ina ce mai, wai kai me yasa ga mai kyautata ma? Ya ce wallahi ko lahira an ka yana roƙon Allah ya haɗa shi da matar ga da ka kyautata mishi, kuma yana mata addu'a. To me yasa kafin karkata ga mai cin mutuncin nan? Ya ce wallahi mai cin mutuncin nan Allah ya jarabe ta da iya kwanciya da iyali da mai gidanta. Shi ɗaya dalilin da ta ɗauki hankali ne. Akwai irin matan nan, wato ‘yan bariki ne irinsu, ga ta da cin mutunci amma ta iya kisa da kutun gwila da sauran irin waɗannan abubuwa. Amma in mace ta samu kanta a haka, kar ta dakatar da wannan da'a, ta ci gaba da wannan da'a. Ba dai Allah ya ce a yi ba, to ta ci gaba. Akwai inda Allah zai kai ga wata gaba wadda zai shahe mata hawayenta in Allah ya yarda.
Malam, mai tambaya ta gaba tana roƙo ne a ja hankalin mata wadda suke in za su je makaranta ko wani al'amura na haka daban za su sa hijabi, amma yayin da za a je wajen gidan biki sai a cire a sa gele. Kuma gaskiya malam, wannan matsala ce babba tana dawo mu a cikin wannan gari.
Ba wannan gari ba, ni duk ina ga kamar duk arewa ma haka matsalan yake. Saboda ba dukkanin matan ne ai Allah ya shirya ba. Ba shi ɗaya ba, akwai waɗanda za su ci kwalliya ƙasa a kawo ɗan hijabi guda sama a ruhe. Da ta yi gidan da za tana ta cire ɗaya ta sarkahe ta bangwaje. Akwai waɗanda kuma sun ɗauki hijabi na zuwa islamiyya ne, amma in za a cikin gari to ɗan gyale kawai ake yafawa.
Gaskiya wannan masiba tana nan da yawa, kuma in Allah yarda za mu ƙara ƙarfafa wannan, za mu ci gaba da magana a kan shi. Abin da dai za a yi a ci gaba kafa kafa ake shedan. Mun gode ma Allah ma da ya karkato mana su, domin dukkanin mace 100, dukkanin inda adda mace 100, 99 na kowace ɗiya mace ‘yar jahannama ce. Duk inda adda mata 100 ɗaya, to dukkanin mace 100 nan mace guda ce a ‘yar aljanna. Saboda ba dukkansu suka yi imani da Allah ba, sauransu dai Allah dai ya kiyaye. Saboda haka ki ji tsoron Allah, ke sa hijabi a wancan karon, yanzu kuma za ki tai wurin buki ko wani abu ke ɗauki hijabi, wato ya zama ƙauyanci. Ke hita batu ne, ke ɗan yaho gyale kawai ke bi hanya. Wayannan masiba ga sunan cikin, sai dai kuma akwai matan da dama su ba ahli sunna ba ne. Ilimi ɗaya ya kai ta makaranta, amma duk matar da a ahli sunna to ba yiwuwa gare ta ta bar gidan mijinta cikin gyale, ko da ko wa'ina ne za ta tafi, sai dai cikin sutura addini. To in an samu irin waɗanda su dama yan cali-cali ɗaya ne a gari, kawai an bi ƙuran mata ne aka shiga islamiyya, to sai a ci gaba da ya musu wa'azi, Allah ya shiryar da su.
To malam, ita kuma wannan tana tambaya da kai bayani a game da abin ɗin hawa gado da suke a ɗakuna, wanda yake wani zai hawa hannun akan hawa gado. Tana magana to shi mijin nata irin mai gida ina da ɗakinsa wanda ke baya hawa wannan gado na matar tasa. Shin in an hawo da laifi ko wani wata hawo ta hawo da laifi ko ba laifi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da baraya, amma wato bai kwana cikin baraya, ɗakin mata yake kwana, sai dai da yake ba ‘ya'ya ne gare shi ba a gare su. Wannan malamai sun ce turaka kenan ko? Abin nan duk da haka idan dai gadon ya zama kawai na mai gida ne, to ya kamata in ya zo, don akwai sanda ko bayan su bahin ko bayan isha'i ko da rana zai dan shigo cikin gida ya dan zagaye ɗakuna, yana so in ya zo iske gadon nan nashi test test test, bai da wata alamar datti ko wani abu. Amma dai cewa aka yi inda yake kwanciya da iyalin shi kenan, tun da nan bai kwanciya kenan babu laifi, bai iya zama haram. Amma dai kuma in aka bashi da tsafta, ko da kuka gani awa bai damu ba, in ya shigo yakan ɗan leka da ɗan ga tsarin ɗaki, shi ma yakan ji daɗi a rayuwarsa. Kuma annabi ya ce abin da a siffar mar'atu saliha, wadda in mijinta ya kalle ta sai ya ji farin rai ya kama shi. Kenan dan wannan kawar da ta yi har ya ji daɗi ɗaki ya yi kyau, to yana iya sa a bata aljanna. Allah ya sauwaƙe. Amma in dai ba nan yake kwanciya da ita ba, to babu laifi.
To malam, mai tambaya ta gaba tana cewa ita ce tana da miji, amma sai take walakanta mijin nata har Allah ya kai ga rasuwarsa. Bayan ya rasu kuma sai ta auri wani take kyautata masa. To wai shin wannan yaya wannan kyauta za ta ɗauke wancan laifin da ta yi?
A namijin na biyun kuma ta mutu a hannun shi. Abin nan wannan na farko dai abin da ya kamata ta ci gaba da istighfari, abin da ya kamata ta kama tuba ma Allah. Allah yana gafarta zunubai, ta yi ta neman Allah ya gafarta mata tunda mai gidan ya riga ya rasu. Kuma malamai sun yi ta magana, watakila mijin farko ne a mijinki na aljanna, watakila mijin da kin mutu hannunsa a mijinki na aljanna, wallahu a'lam. Saboda haka ta ci gaba da roƙon Allah gafara. Wannan da ta kyautata ma daban, kuma yana yiwa in ta yi istighfari tunda ta gyara halinta Allah na iya yahe mata. Allah ya sauke.
Malam, mai tambaya ta gaba ita kuma ta ce tana da mijinta, tana son sa yana son ta. To amma uwar mijin nata ita kuma ba ta ƙaunar matar, tana ta cewa ta masa sihiri, tana ƙoƙarin ta raba su. To wai shin ta rabu ya za a yi wajen rabuwa din da ta iya barin mijin ko kuma shi mijin ne shi mijin da suke ta ba?
Ai mafi yawan aure in dai zaune ake compound family, gida guda da tsohuwa, mafi yawan aure ba zai yi kyawu ba. Domin uwa sai ta yi katsalandan cikin al'amarin. Shi yasa ma shari'a ta ce in uwa ta baka umarnin ka saki matarka, kakka yi mata da'a. Amma in babanka ya baka umarnin ka rabu da matarka, an ce ka yi mai da'a. Amma uwa an ce a'a, don ita ma wata ran sai ta koma ya kishi ta ɗora yin katsalandan.
Don wannan abun da taka gani, ganin ta kai kamar kashe ɗanta annan ana yi. Komi ya aje ana nan ana anshewa, shegiyar gora ta mallake shi, ta yi mai magani, ta yi kaza kaza da sauransu. To irin waɗannan abubuwa ke ya kamata kar ki koma kanta, domin in ke rama abin da ta kai miki kuma zai shahi mai gida. Don haka ko ta zage ki, tun da uwa ce, ki ƙyale ta. Amma abin da ki saba yi na gaida ita, ko tana tankawa ciki ciki, kar ki damu da ita. Yana ɗaya daga cikin amana aure da kike badawa ta mai gida. Abinci ki bata, alheri ki mata, ki kuma girmama ta. Abin da take na kiyayya kar ki damu, ki ƙyale ta. Kuma wannan kar ki bar gidan saboda tsohuwa, saboda ba tsohuwa ta kawo ki ba. Kuma ki ƙara riƙe mijinki jajau, don alama ce da ke gwada akwai yadda Allah tare da ku. Allah ya sauƙaƙe. Na'am.
To mana ita kuma wannan tana tambaya ne kan cewar ita ce iyayenta suka mata aure na dole, ba ta son mijin, aka yi mata aure na dole domin ta yi biyayya da iyayen ta zauna, amma ta yi ƙoƙarin ta ga taso wannan mijin, amma duk da haka abin nan ya ki tsira ya abin nan. To tana ya za ta yi akan wannan, kuma tana neman addu'a akai, ta kasa control din zuciyar ta yi masa biyayya.
Babu wani abu gaskiya banda roƙon Allah. Allah ya kawo mata mafita a cikin wannan damuwa. Ko dai Allah ya canza mata kiyayya ya sanya soyayya, ko kuma Allah ya kawo mata wata mafita, tunda ta yi da'a ga Allah, ta yi biyayya ga iyayenta, saboda haka ta yi auren ba don tana so ba, ana tsammanin Allah ba zai kunyata ta ba. Amma abin da ya kamata ta sa roƙon Allah kawai, ta ci gaba da haƙuri. Kuma yana yiwa a sa'an takarahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Yana yiwa akwai wani abu ba ku so amma kuma alheri a ciki. Kai ba ka so garanka, amma dai akwai wani alheri da Allah ya aje wajen. Saboda ka haƙuri za ta yi, amma dai in ta daure ta daure abin bai yi ba, to ta koma ma Allah da nafila da azumi da roƙon Allah ya kawo mata mahita. Yana yiwa Allah ya karɓi rayuwa ta ya sauƙaƙa mata, domin ga abin da ya faru nan ga Julaibibi, nan da kun ga abin da ya faru ga Julaibibi da kuma Zainab bintu Jahashin. Amma da aka daure ta auri Julaibibi tare da ba ta sonai, sai ya hankuri saboda da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe Allah da kai ne ya ɗauki matakin raba auren, ya kuma mai da auren ta cikin manya-manyan Qurayshawa, wallahu a'lam. Saboda ka ta yi haƙuri ta sa roƙon Allah. Ni dai abun da nake gani, da mace ta tadda rigima a kashe auren, gara ta nemi sauƙi a wajen Allah. Ko dai Allah ya raba ta da mijin ta hanyar da ba laihinta ba, kuma ya ba ta gidan da ya fi inda ta wuce, ko kuma a wani dalili daga Allah ya kawo mata gudunmawa. Amma dai tashin hankali da rigima ba mafita ba ne. Har labari ɗaya zai watsu cikin gari a cin mutunci ta, don wanda duk zai auri bazawara sai ya tambaya me ya raba ta da mijinta na da. To sai an ba shi labari a ce ai mari ne ta yi, ai ta ci mutuncin tsohuwarsa, ai ta yi kaza, ta yi kaza. To wannan na sa mutane da yawa su yi ta gudun auren mace. Amma dai hankuri shine afdal, kuma har Allah ya ga hankurin mutum ya kawo mai mafita.
Sai wannan tambaya ta gaba, ita kuma wannan akan mata da maza da suke zuwa ake musu allura ko kuma suke shan magani domin kasa haihu. Eh, musulmi wanda za su je su a musu allura ko ku saya magani domin kasa haihu.
A wannan kala biyu ne. Akwai waɗanda likita zai gaya musu cewa lalle aihuwar nan tana da haɗari. To idan likitan musulmi ne an ce an yadda. An ce ma likita in ma ba musulmi ba ne a dubi dalilan da ya faɗi. Don akwai waɗanda in sun samu juna biyu, dan da za a haifa ga cinya yake fitowa, yake bi sai ya bi ta cinai. To kun ga akwai haɗari ƙwarai. Don haka akwai waɗanda ma likita zai ce a juye ma'aifarsu, in suna aihuwa suna iya mutuwa, to shari'a ta yadda. Akwai waɗanda kuma za a yi musu allura kar su aihu saboda za su yi aikin hajji. Mun san kamar ga ka'ida yanzu in mutum na da juna biyu ba a bari Najeriya ta fi aikin hajji. To sai mace ta je ta shirya da likita yana yi mata allura don kar ta samu juna biyu har sai ta ɗauke farali. To wannan malaman su Sheikh Salihu Usaimi sun ce shari'a ta yadda. Kamar Sha'aban ya tsaya mace za ta shiga Ramadan, Tana tsoron ta samu matsala haila a cikin Ramadan, to sai aka yi mata allura don jinin ya tsaya, to shari'a ta yadda. Amma mafi yawan allura don hana aihuwa tana da haɗari, don tana iya kashe ma'aihuwa kuma gaba ɗaya. In ta kashe ma'aihuwa gaba ɗaya kuma an shiga haram. In mutum ya aihi ɗaya, biyu ko uku, ya ce bari in bari haka nan in kama allura ka in ƙara aihuwa don ka in tara ‘ya'ya da yawa, wannan kuma yana ɗaya daga cikin haram. Amma allura domin family planning na yaye yaro, malamai da yawa sun yi rubutu a duniya suna ganin babu laifi. Ke aihi jaririya ko jariri, sai a yi miki allura shekara ɗaya baki samu juna biyu ba, gwargwadon wanda zaki reni jaririn nan. Malamai sun ce babu illa. In shekara ta yi, abinda dai an ka baki in tabar shekara 2, wa fisaluhu fi amain, renon yaro ya zama cikin shekara 2. Amma ko shi sai likita musulmi wanda zai iya gane allurar da ba ta kashe mahaifa. Amma ƙayyade iyali kasu wuce biyu ko kasu wuce uku tsawon rayuwar mutum don talauci ko wani abu, duk Ƙur'ani ya yi magana wannan haramun ne. Maslahar rayuwarki ta yi maslahar ɗan da zaki haifa. Don haka ana duban lafiyarki da rayuwarki da kuma sauƙaƙa miki, yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Saboda haka in an yi haka don in taba na aihuwa, to ana samun sauƙi, amma bakin shekara 2. Allah ya taimaka. Shikenan?
Shikenan, sai malam masu fatan alkhairi da kuma addu'o'i akan matsalolinsu da dama, kowa daban-daban. Fatan za a musu addu'a akan
A ba sai an yi bayani ba. Wannan wani bayani ba sai an gabatar da shi a lasfika ba. Don mutumin da ya wata muguyan rayuwa, Allah ya taimake shi da hidaya, alhamdulillah, kuma yaro ko yarinya suka shiryo, shekara 9, shekara 10 ko shekara nawa ne mutum na harka banza ya bari, in dai bai mutu ba Allah zai karbe shi. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Saboda haka koda ta yi shekara 9, a dai yi ƙoƙari a samu wanda ya aure ta, domin wanda ya shekara 9 yana ta'addanci kuma ya dawo ya zauna babu miji kuma a to shedan na iya kawo matsala. Amma dai in dai mutum kada mutum ya yanke kauna, komi yawan laifi mutum ya tuba ya yadda Allah zai karbe shi. In dai mutum zai tuba ya tuba permanent, tuba ta tabbanta gaskiya, Allah zai karbi tuban nan. Da mu da ku mu duka bayan Allah ne, mu duka sai mu yi ta gamawa da addu'a, kuma mu yi ta gamawa da ɗan kariya kariya. Duk abin da zai sa yarinya ta keɓe da wani ko ke ki keɓe da wani, ko malamin musulunci ne, ki yi taka tsantsan. Ko da malami ne, kada ki ce ai malami ne, ustazu ne, a'a. Saboda shedan annabi ɗaya na yafi ƙarfi ne. Don haka kada a yawaita keɓanta da juna, kada a dinga shiga inda ake cuɗeɗeniya da maza. In Allah ya da ‘yan mutum na irin wannan, Allah zai taimake shi kuma zai kare masa imaninsa. Don wani abu wanda ki ga zai ɗau hankalinki sai ki sauri ki kauce masa. Allah ya taimake mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyaye mata, mun saurari wannan nasiha da wannan wa'azi daga bakin shehun malaminmu na ƙasa, ɗaya daga cikin manyan malamai wadda ake saurara. To don haka akar makalla muna godiya, muna maka addu'ar Allah Ubangiji ya maka sakayya ta alkhairi. Abin da ka karantar da mu da iyayenmu mata ga sa zaune, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka ba mu shirya. Kafin addu'a, ɗan kira da nake so na yi, ‘yan uwa mata, akwai umarni da yake zuwa inda ko ahalus sunna ne. To muna da shugabanni, muna da tafiya ƙarƙashin shugabanci.
La'alla mazajenku sun gaya muku, la'alla ko ‘ya'yayenku sun gaya muku. To ko sun faɗa kuma ko da ba su faɗa ɗin ba, kasancewar Allah ba mu ikon haɗuwa a yau, to akwai buƙatar mai wannan roƙo zuwa gare ku. Kamar yadda wa'azi ya gabata, irin darajar da kuke da ita a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To halin da ƙasa take ciki, wannan ƙasa tamu Najeriya, wadda aƙalla kusan kullum ta Allah za a ji salwantar rayuka, kullum ta Allah za a ji salwantar rayuka, can bam ya tashi, can an yi harba harbe, nan an yi kaza, nan an yi kaza. To ake roƙonmu da mu da ku gaba ɗaya, duk wani ahalin suna da duk wani wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To akwai buƙatar mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu. Akwai abin da muka yi wa Allah ya saka mu cikin wannan jarabawa. Mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah, iyaye mata. Bayan mun gyara tsakaninmu da Allah kuma mai tawassali da irin kyawawan ayyukanmu da muka san muna yi ko kuma mun taɓa yi. Mai tawassali da wannan irin ayyuka, Allah Ubangiji ya sanya mana mafita a wannan ƙasa. Mu musulmi yanzu a wannan ƙasa, ko da dai a gida kuke a zaune, kuna ji, to fa muna nema mu zama bayi, mu musulmi a ƙasar nan. Muna nema mu zama bayi. Mu ne da yawa, mu ne da imani, mun yarda la ilaha illallah, muna sallah, muna dukkanin ayyuka gwargwadon hali na ibada, amma arna suna nema su danne mu. Ba ma suna nema su danne mu, sun ma danne mu. Ba mu da wani faɗa a cikin wannan ƙasa. To wannan kuma abin takaici ne. Dole ne mu koma ga Allah wajen gyara ayyukanmu. Mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalarmu, mu gyara dangantakarmu da mahaliccinmu. Ko mu ci gaba da addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana tallafi, ya maido wa musulunci da musulmi darajar da muke da ita a wannan ƙasa kamar yadda muke a da. Saboda haka wannan kira yana nan a kanku, a makaranta ne, a'a kun yi sallah ne, kuna ɗakunan mazajen ku ne, don Allah, don girman Allah, a ci gaba da wannan addu'a, Allah ka sanya mana mafita. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To wannan saboda yanayin lokaci.
Ƙarin bayani. A kamar yadda ya yi magana, yanzu akwai wani kasir yana nan in kuka wanda aka ce ana sayarwa nan a mota waje, wanda da ni da Malam Kabiru Gombe mun tafi wa'azi a Jagwari Abuja. Aka turo wasu mutane da bindigogi, ɗayan ana son ya kashe Malam Kabiru, ɗayan ana son nema ya kashe ni. Amma sun zo da bindigogin da takuba da yuƙaƙe abubuwa, sun kai mana hari sosai, muna saman mimbari muna wa'azi. Amma in kuka samu kasir da ku gani sun jima 'yan agaji jina-jina. To irin waɗannan dai abubuwa sai an yi ta yi mana addu'a dai, kuma mu wa kanmu ku kuma mu yi maku, mu yi ma juna mu addu'o'in alkhairi insha Allah.
To, assalamu alaikum. Daga ƙarshe duk wanda ta san ta ba da waya sai ta tsaya daga baya akai, saboda ana kana samu abin nan. Eh, kada wata da wani, saboda haka sai ku tsaya daga baya, kowa ta zo ta a lokacin ta ɗauki nata. To sai daga ƙarshe Malam Kabiru zai mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To kuma ƙasar ɗin da aka yi yanzu, in an jima a yanzu nan za a iya samun, saboda haka a dakata tukunna sai malam ya fita. A dakata, a dakata malam ya fita tukunna. Saboda haka wannan ƙasar ɗin a wa'azin da aka yi yanzu shine gahi nan za su fitar.